Hello, Alhaji Abu, Malam Kamilu ne.
Ah, Malam Kamilu, muna lafiya?
Lafiya kalau Alhaji Habu, ya kasuwa?
To kasuwa alhamdulillah.
Dama cewa ne bari in sanar da kai. Kaya sun zo jiya aka kawo su.
Da kyau.
Kuma tun jiyan nake ta neman ka a waya, amma da na kira sai a ce waya ka a kashe, ban san me yasa ba.
Malam Kamilu, wannan shirin network ne. Ni waya ta a kunne take.
Dama sun saba irin wannan. To yanzu dai bari ka ji. Abubuwa fa na nan a ƙasa.
Kai nake sauraro.
Kaga dai akwai buhunan wake, akwai na garin rogo, akwai na shinkafa, ga na masara da dawa da kuma gero. Kai, hada ma katan-katan na tumatirin gwangwani da tarin doya subu-subu. Me za ka iya saye daga cikin waɗannan kayan?
Tashin hankali ba a sa maka rana.
Alhaji Abu kenan. To a wannan ba magana tashin hankali ba ce. Hanzartawa za ka yi ka taho don mutane na kan hanya za su zo saya.
To ai ni yanzu Kamilu duka hargitsa mini lissafi.
Ai wani hargitsa lissafi ne. Ai kawai idan kana son kaya ka kama hanya ka taho, don in dai kana nan ka san ba zan kira wani ya zo ya sai kaya ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To dan ba lokaci zan kira ka, kai bari ma zan zo da kaina.
To shikenan Alhaji Abu, ina jiran ka.
Madalla.
Hello? Hello, Tari? Haba, ai kai halinka kenan. Kai sauri ka zo ka samu kayan abincin za ka je ka kai gidanka mana. Wallahi an kawo mana kaya ne ga su nan a banza a sansanin nan. Zo ka ɗiba ka tafi gida. Da Allah ka hanzarta.
Yallaɓai, uwar tuwo ta ce suna da buƙatar kayan abinci da za su dafa domin dahuwar rana da kuma ta yamma. Shine na zo na faɗa ma, saboda ka ce kar in sake ba kowa kayan abincin nan ko da ƙwaya ɗaya ne oga.
Kai, Malam Idris.
Yallaɓai.
Je ka ga uwar tuwon ta zo ta same ni a nan ofis, ina son ganin ta.
An gama yallaɓai. So, zan iya ba su kayan kenan.
Baka ji abin na ce ba? Ka je ka ce uwar tuwo ta zo, ina son ganin ta.
An gama yallaɓai, an gama.
Kuma ka kuskura ka ba kowa ko kwaye shinkafa ɗaya. Kana ji na?
To yallaɓai, an gama.
Sai ka ji daga gare ni.
To shikenan.
Yawwa. Yawwa, sannan matata za ta zo ita kadai.
To yallaɓai.
Ka samu yara biyu ko uku daga cikin agajin nan su loda mata kayan abinci a motarta.
An gama yallaɓai, an gama.
Yawwa.
Amma yallaɓai, ina ganin kamar motar tawa ba za ta iya ɗauke kayan abincin nan fa ba da muka tara mata.
Amma kai mahaukaci ne ko?
Yallaɓai.
Ba waɗanda na ware za ta ɗiba ba fa. Wasu daban za ta ɗiba. Waɗanda na ware zan zo kansu. Kuma kaka kuskura ka bari ta taɓa min waɗannan kayan. Ko kusa da su ma kada ta zo.
An gama yallaɓai, an gama, an gama. Bari an je in same ta.
Kai kai kai, maman Dada. Irin wannan kayan abincin da aka kawo mana su haka, kin ga jita da aka yi? Ai mu fa a gidan nan kwana biyu ai shikenan ba ruwanmu da yunwa kawai. Tirela cike da kayan abinci dankare aka kawo mana su. Kai, ai mun more.
Amma ke dai maman Suda, ke dai a yi sha'ani. Wai na birni ya cuci na kauye.
To.
Allah sa yadda muka ga tarin abincin a fito mana da shi.
Amin, haba ke kuwa me zai hana a fito mana da shi? Tun ne za a fito mana mu dafe mu canye ma? Haba.
Ah, maman Suda, ni kuwa kina bani mamaki. Sai ki dinga magana kamar baki san abin da yake faruwa a sansanin nan namu ba. Kar ki manta fa, duk lokacin da aka kawo tallafi gidan nan, haka matar Yallaɓai Kamilu za ta zo da katuwar motar ta ta jida. Shi ma ya ɗauko tasa ya jida. A ta 'yan ƙananan ma'aikatan gidan nan kowa sai ya kwashi rabonsa. Haka za su ji da abincin gidan, mu da aka kawo domin mu su bar mu da yunwa.
Ai wannan mai sauƙi ne ma maman Dada.
Kai.
Ni barnan da nike gani a gidan nan al'amarin ma har bana iya faɗi.
Kai dan Allah.
Kin ga ƙananan 'yan matan nan? Idan dare yayi zaki gansu a can gindin babban bishiyan can.
Kai.
Dukkan ƙananan ma'aikatan gidan nan na ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya na amfani da su. Idan suka gama zaki ga sun dawo da wata ƙatuwar jakan leda su zo su wuce.
Kai.
Haba.
Me suke zuwa da shi a cikin jakar ledan?
Aha. Ai in gaya maki akwai ranar da naga wannan yarinyar me su da suna Karima ɗin nan. Da ita da Oga Usaini.
Kai.
Da gansu a langwabe a bayan kwana. Ni ko da naga basu ganni ba sai na yi wucewa na abuna na ƙyale su.
Kai.
Da za ta dawo sai ga ta dan da wata jakan leda. To.
In gaya miki sweet ne, biskit ne ta dinga cirowa a ciki tana baiwa ƙaninta Anas ɗin nan.
Kai dan Allah.
Sauran yaran ma da suke wasa, ƙememe ta hana su, ita kaɗai da ƙaninta suka dinga ci.
A a a a a. Yawa, yawa, maman Suda, ki gani, ki gani. Wancan kuwa ba matar Yallaɓai Kamilu ba ce?
Ai fa.
Kin gani, ita ce. Na gama nazartanta tas, duk lokacin da aka kawo tallafin kaya gidan nan, in Allah ya yarda washe gari zaki ganta ta shigo.
Ikon Allah, sai kallo. Ai mu kawai mu zuba masa na mujiya, mu ga abin da za ta yi.
Kina tsammani za ta shigo ta ga fuskokinmu ne? Abin da ta saba zuwa yi shi ya kawo ta, kuma bari ki gani, za ki ga abin da zai faru.
Haba, kai.
Maman Dada.
Ai.
Maman Dada.
Na'am.
A'a. Gambo.
Na'am.
Ya aka yi?
Maman Suda, Maman Dada.
Na'am.
Sannunku.
Yawwa.
Maman Dada, Oga Rigitsi na kiranki.
A'a. Yana kira na?
A to, ni ma haka na gani.
Lafiya?
A to.
Ai gaskiya ni ma ban sani ba, amma dai ya ce ki zo yanzun nan, yana son ganin ki. Idan kin je kun gama, da Allah ki zo da sauri ki same ni a sto saboda ku kwashi kayan da za ku girka yau ko?
To.
Da Allah ki sauri fa, dan ina jiran ki da Allah.
To shikenan.
Abun nan da mamaki.
To.
To.
To bari na je dai, Maman Suda.
To Maman Dada, ki je ki ji abin da zai gaya miki. Kai.
To shikenan, na tafi.
Dan Allah, Maman Dada.
Na'am.
Dan Allah, wai ko kin ga min ƴata?
A'a. Wace ƴarki kuma, Maman Suda?
A'a.
Ba ke kika ce da ni tana can tana wanke-wanke ba?
To ni ma ban ganta ba ne, wai shine yasa nike tambaya. Ko ina ta shiga oho, ni ta ce mun tana wanke-wanke.
To dai ki neme ta dai.
Suda! Suda! Ina ta shiga ne?
Yallaɓai, barka da rana.
Ah, barka ka dai. A'a, Hussaini, sannu da zuwa aiki.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Yallaɓai ne ya ce in kawo maka wannan, Oga Kamilu ya ce in kawo maka wannan kayan.
To, haka aka yi? To, abin da muka samu kenan yau kuma?
Na'am. To ni dai cewa yayi kawai in kawo maka.
To, ba damuwa.
To yallaɓai, ko in shiga maka da shi?
A'a, bar shi kawai, idan yara suka zo zan sa a shiga da shi ciki, kar ka damu.
To shikenan. Yallaɓai, ni zan zo in koma saboda ina da ayyuka da yawa, ƙara in koma da wuri.
Hussaini, sauri kake haka? Zo da Allah in aike ka kira min wata yarinya.
Wata yarinya ko?
Eh, ka san yarinyar da ake kira da Karima?
Eh, kaman na san ta fa. Yallaɓai, ba dai wata matsala ba ce ko?
Kaga, Hussaini, ba wata matsala ba ce. Akwai 'yar magana da nake son yi da ita ne, kuma na san babu mai kira min ita cikin hikima irin ka. Dan na san kai wayayyen mutum ne. Duk yadda za ka kira ta ba a samu damuwa ba, za ka iya.
Gaskiya, yallaɓai, gaskiya kamar ban san yarinyar nan ba. Yallaɓai, ban san wace ce ake kira Karima ba.
A'a, Hussaini, ya za ka ce mun baka san wace ce Karima ba kuma? Wani irin magana ne wannan?
Yallaɓai, da gaske ban san wanda ake a cikin sansanin namu take, ban sani ba.
To, na fahimce ka. Haka yake. Haka ce mu? To, bari in warware maka ita. Ni kaina nan, na san inda kuke rakaɓewa da ita kuna tattaunawa da ita.
Wa? Ni?
Ko da na yi maka abin a rufe?
Yallaɓai, ni kuma? A ranka Haba, yallaɓai.
Kaga, Hussaini. Hussaini, Kwantar da hankalinka.
Na'am?
Shi rabon ya tashi faɗa hannun mutum, gasasshe ma yake zuwa. Kar ka manta, Hussaini, na san duk abin da ke tsakaninka da Karima. Kuma Hussaini, kai yanda kake ɗan cin arziki, ni ma ɗan cin arziki ne. Da ni da kai, wa'innan 'yan matan, iya abin da za mu samu gare su kenan, 'yan wannan buƙatar mu biya. Kana so, ba ka so, za ka bar su, ni ma zan bar su.
Gaskiya.
Saboda haka, duk yarinyar ta kwana tashi a cikin wannan sansanin, kai ba ma yaran ba, har iyayensu, ba wacce mu san ko wace ce wa ita ba.
Allah.
A'a.
Washe ranka ya daɗe, ka ce kai ma ɗin hakan take.
Eh, yasa nake son ka fahimci ina aka yi.
Yallaɓai, ni ne bahon, wallahi ni ne kawai ga sorogo in baka. Yallaɓai, har da iyayensu.
A'a. Ina Usaini, bari in gaya maka abin da baka sani ba.
To ranka ya daɗe.
Ka ga yadda waɗannan yaran suke a cikin wannan sansanin? Eh? Sai ka sha shagalinka, babu wanda ya san abin da yake faruwa.
Ba shakka.
Kuma ina son ka sani, su ma fa mabukata ne, kuma halittarsu aka yi. Idan ka bi yaran nan a hankali, sai ka sha shagalinka, asirinka rufe, babu wanda ya san abin da yake faruwa. Kai bari ka ji in gaya maka. Yaran nan ba kai za ka bi su ba, su za su bi ka. Wai ka san cewar akwai waɗanda yaran da ke zuwa cikin wannan ofishin namu?
To ka san dalili?
A'a.
Ai duk yarinyar ta san za ta zo cika kundinta hankalinta kwance.
Gaskiya.
To babu wanda isa ya ga tsakaninka da ita. Saboda haka wannan harka ba kai kaɗai ba ne. Allah!
Kai dai ka ce, ai ni ashe banza na bari.
A'a.
Ni nake ta bin yara nake ta wahala.
Oh, hop.
Ai da na sani iyayen zan riƙa bi.
Hankalin ka kwance.
Wallahi ɗan kallo lafiya lau, ɗan wasa lafiya lau.
Ka gani. Kuma abin da ma baka sani ba Husaini.
Ranka dai ai. Eh.
Kaga Yallaɓai Kamilu.
Na.
Duk wannan hargowar da yake yana wani zazzare mana ido. Shi ma hakan take. Duk abin da kaga muna yi ɗin nan, to shi ma ɗan hannu ne.
Yallaɓai, Oga Kamilu?
Ai kawai kawai.
Oga Kamilu ba?
To.
Har da wannan gemun nashi?
A kayya kayya. Gefe aje shi yake gefe.
A'a.
To shi yasa haka nake ta abin nan ɗinka ka san inda muka dosa ga baki ɗaya.
A'a, ai fanni na ga ni yanzu ka warware min bakin zaren.
Yawwa, yawwa Husaini, yawwa Husaini, yawwa Husaini.
Yanzu ka warware min bakin zaren.
Yasa nake son ka ɗau hannu mu san ya za ta abin nan. To shi yasa ka ga ke ta a to.
Yallaɓai, kamar kana.
Wa alaikum salam, waye?
Yallaɓai, Suda ce.
A'a, a'a, to, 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 Suda. A, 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 shigo, shigo, shigo Suda.
Suda, barka da warhaka.
Barka dai yallaɓai.
Ashe kikan zo nan wajen oga. To yallaɓai, ni ƙara in zo in kama hanya in koma ko?
To, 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 ba dama. Kar ka manta da saƙon nan nawa.
Ah, haba ranka ya daɗe.
Kar ka manta.
Ai wannan saƙo insha Allahu da yamma in zan zo. Ranka ya daɗe, zan zo maka da shi.
Yawwa. To, to, ba dama sai ka zo.
Yallaɓai, ina shara ne, yallaɓai Magaji ya ce kana kira na zaka aike ni.
Yawwa Suda, zo ki zauna, zauna daga nan.
Yallaɓai, shara nake kuma babata ta ce in na gama sharar in kwashe kwanukan can in wanke.
A kinga, zo ki zauna. Ina ruwa da wani magana shawara kuma tuna Allah baki lokacin zuwa.
To ai nan gefen naka ba kujerar zama a nan.
A'a kinga, ai ba dole sai akan kujera ba. Gefen gadon ba gurin zama ba ne, ni ne nace ki zauna. A'a.
A'a, ni ba zan zauna a gefen gadonka ba, ni dai ka bani saƙon da zan kai in tafi kar babata ta fara nema na.
A'a. Kina son ki ce min kin fi tsoron babaki da ni ofisa a wannan gurin?
Ni ban faɗa ba, ni dai don Allah ka sallame ni in tafi.
A'a, a'a. Kin ga Suda, ki fahimci me nake so in fahimtar da ke. Kun yi sallama in kika fahimce ni, kun yi sallama da yunwa da gurin kwanciya ke da mahaifiyarki. Ko ba ki gane abin da nake son ki fahimta ba ne? A'a.
Yallaɓai, don Allah ka rabu da ni, ba na so, zan faɗa wa babata.
A'a, ki faɗa mata me? Me za ki faɗa mata kake mu rashin kan gado mana? A'a, ana abu kuma ki sai ka ce wata ba wayayya ba? Ki bari in gaya miki. Kin ga, me za ki faɗa mata? Kar ki mu rashin kan gado mana. Ai in za ki shekara nan kina faɗa wani abu a matsayina ni na oga a wannan sansani, ba wanda zai yarda. Za ku ɓata lokacinku ne ke da mahaifiyarki. Asali ma ku ɓata kanku suna. Sannan kuma idan baki fahimce ni ba, zan sa a kore ku da ke da mahaifiyar taki da ƙannenki gabaki ɗaya. Kin ga kun faɗa wahala abinci da abin da zai da gurin kwanciya.
Ni dai don Allah ka rabu da ni in tafi.
Ke shiru shiru, kin ga matso nan, matso mana.
Wane ne nan?
Yallaɓai, maman Dada ce.
Ah, shigo mana maman Dada. Shigo, shigo, shigo. Kina lafiya?
Yallaɓai, lafiya. Gambo ne ya ce kana kira na.
Eh, shigo sosai mana, shigo ki rufe ƙofar. Haba.
To.
Yau cinye ki zan yi sai ka ce ina cin naman mutum? Zauna mana.
To. Yallaɓai, yi haƙuri, sauri nake in koma mu fara girki saboda lokaci na kurewa.
Ki daina damun kanki maman Dada. Hmm? Ba mutuwa za su yi ba dan ba su ci abinci ba. Iyaka wahala ce kawai za su yi kuma ta ɗan lokaci kaɗan. Da sun ci shikenan. Ai yunwa ba ta kisa.
Haka ne.
Yawwa.
Yallaɓai, amma ka san muna da masu shayarwa suna buƙatar abinci a kan kari. Ko da Gambo ya zo ya ce kana kira na, wasu har sun fara tambaya ko an gama abinci saboda sun fara jin yunwa. Eh, shi yasa na ce bari in hanzarta in zo in same ka don ka faɗa abin da.
To ya isa, ya isa, ya isa. Na ji. Kin san abin da san ce ki zo?
Oh.
To, Gambo na tura ya kirawo min ke don mu yi wata 'yan magana.
To. To.
Kin san maganan?
Oh, a'a.
To gaskiya maman Dada, na daɗe ina son in yi wata magana da ke. To amma ina nazarin maganan ne. Hmm? A duk lokacin da na ganki kin wuce, Sai in ji hankalina ya kwanta. Duk gurin nan babu wanda ke kwanta min da hankali kamar ke.
To, kamar yaya? Yallaɓai Kamilu, kana sane da abin da kake faɗa kuwa?
Shh. Ɗan sassauta murya ki mana. Wannan ai ba magana ɗaga murya ba ce. Eh? Magana ce ta tsakanina da ke kawai.
Ba ɗaga murya nake ba. Maganar ce nake jin yadda take fita a bakinka kamar a mafarki. Na kasa fahimtar abin da kake nufi.
Maman Dada, ya za ki ce baki gane abin da nake nufi ba? Sai ka ce wata ƙaramar yarinya? Ai da yarinya ce ke iya ƙarama sai ki ce baki gane abin da nake nufi ba.
A a a a. Kar ka kuskura ka taɓa ni. Ni matan aure ce. Ka kuma sani kar kar kar
Tsaya, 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 tsaya. Me ya kawo zancen magana aure kuma a nan gurin? Ki bari ina zuwa, bari ki ga.
Kar ka sake matsowa kusa da ni, yallaɓai.
Kin ga, Maman Dada. Ki bani haɗin kai. Ko ba komai kun yi sallama da yunwa kenan a gidan nan. Zan tabbatar miki da cewa duk abin da kike so za ki same shi a gurina. Wuyarta ɗaya kawai a cikin tambaye ni.
Allah, ka san halin bakin ciki da nake ciki na rasuwar mai gidana. Da wanne zan ji? Da mutuwarsa ko da abin takaicin da Kamilu yake cusa mini.
Menene kuma abin kuka? Ni fa ba dole ne miki ba. Ganin cewa kuna cikin wahala da ke da 'ya'yanki, shi yasa nake ƙoƙarin taimaka muku ba wani ba. Ba na son ganin ku a cikin wannan wahala. Ba na son ganin ku cikin yunwa. Ban son ganin ku cikin ƙishirwa. Iya magana kenan. To wallahi Maman Dada, in rarrashi ba zai miki ba, bari ki ga abin zai faru. Ai ƙarfi ma zai yi miki.
Yallaɓai, ka yi haƙuri, ka yi wa Allah, yallaɓai, ka bari.
Kan ma ki fara magana gudu.
Ka yi wa da Allah, ka sakar mini zani na, yallaɓai.
Waya nan?
Yallaɓai, Gambo ne.
Ya aka yi, me kake nema?
Gambo ne, yallaɓai.
Ya aka yi, me ka zo nema a nan?
A yallaɓai, matarka ce ta ce tana so ta ganka, ga ta nan a waje.
Neman mai take mun?
A ban sani ba, kawai cewa ta yin ce maka ka zo, tana neman ka.
To kaga.
Na'am.
Koma ka ce mata ina meeting.
Na'am, meeting?
Eh, dan haka ba zan samu ganin ta ba.
To yallaɓai.
Kai me yasa baka da fahimta? In ce ka je ka ga mata ba zan samu ganin ta ba yanzu.
To in ce mata To kai haƙuri, zan ga mata kana meeting.
ina meeting. Bace min da gani. Ki min shiru, ki min shiru. Ki mara hankalin yaro kawai mara bai sa abin da yake ba. Kawai wannan yaro bai da fahimta wallahi.
Ku biyo mu a cikin tashar Altarif TV domin ganin cikakken shirin mai dogon zango, wato series drama. Kada ku manta, ku danna subscribe, ku yi like, comment, sannan ku sharing domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Altarif TV na maraba da ku a koda yaushe.